Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum, bar kanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Bakar Rana wanda Ramatu Hassan Zaria ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka jima tunda tana yanga da kyanta. Mata ta mai da hankalin ta ga yaron da ke musu bayani ta ce, "Kai Salim, wa ya gaya maka wannan maganar?" Ya ce, "Ai ina gurin lokacin da suka zo wucewa ya watsa musu. A lokacin ne ya faɗa haka bayan waɗannan sun wuce." Matar ba ta yi mamaki ba da kalaman da aka ce Abule ya yi, don kuwa halinsa ne idan ya yi wa budurwa magana ta ƙi kula shi ya mare ta ko ya sa yara su yi mata a ture. Wucewa ta yi ɗakinta bayan ta riƙo hannun Maisha tana cewa, "Shigo daga ciki ki canza kaya, sai wannan yaron ya raka ku gida," don shi kaɗai suke shakka. Tana nufin babban ɗanta kenan. Ta kwalawa ‘yarta kira, "Mahadiya, idan ki idar da sallah zo ku je ɗakin ki, ki bawa ƙawarki ga ta kaya ta sa, yau Abule ya so ya naƙasa ta." Mahadiya ta fito daga wani ɗaki da ke falon, ta bi jikin Maisha da kallo tana cewa, "Hala ruwa ya sa aka watsa miki, mara mutunci." Mamata ta ce, "In ruwa ne ai mai sauƙi ne, fetur ya watsa mata fa, shine wuta ta laso hijabinta. Inda Allah ya takaita wahala sai ta yi hikimar cire hijabin tayar. Kin ga ai da ta ƙone, tunda ya lashe takobin sai ya ƙona fuskarta ne, wai tana masa yanga da kyanta." Mahadiya ta ja tsaki ta ce, "Tsinan ne, Allah ya haɗa shi daga manshi." Mamata ta ce, "Bar tsine masa, addu'a za mu yi ta yi masa Allah ya shirye shi, don idan ya zama tsinan ne duk sai ya buwaye mu a unguwan nan, amma dole iyayenta su ɗau mataki." Mahadiya ta jagorance su zuwa ɗakinta, ta fiddo ma Maisha doguwar riga da hijabi tana ba su labarin Abule. "Ni ma fa haka ya so matsa min a unguwan nan, babu halin a aike ni in fita sai ya bi bayana, idan na ƙi kula shi ya sa yara su bi ni suna min ihu, har ta kai ga sai da na daina fita kwata-kwata. Ranan nan tsautsayi ya sa na fita shine fa ya biyo ni, da na ƙi kula shi ya zabga min wani bahagon marin da ya gigita ni. Ashe yayanmu ya hango faruwar abin, da saurinsa ya ƙaraso yana tambayarsa me yasa ya mare ni. Nan ya shiga zaginsa. Yayanmu ya fusata ya shaƙo shi ya zabga masa marin da ya fi wanda ya yi min, ya ɗaga shi ya kwaɗa da ƙasa ya take shi har sai da ya ba shi haƙuri sannan ya ƙyale shi. Tun daga wannan ranar ya fita hanya ta ya daina bina, balle ya sa yara suna min rashin kunya. Mafari kenan da yake bala'in jin tsoron yayanmu." Maisha ta kammala saka kayan, ta yi wa Mahadiya godiya sannan suka fito falo. A lokacin maman Mahadiya ta idar da sallah ta fito tana cewa, "Har kun fito? Ba za ku tsaya ku yi sallah ku ci abinci ba?" Minofa ta ce, "Kada a ji mu shiru a gida, shi yasa za mu tafi gida mu yi sallah." Mama ta dubi Mahadiya ta ce, "Duba mun yayanku ya zo ya raka su, kada ya sake tare su, ga gari ya yi duhu." Mahadiya ta fita ta kira yayansu ya zo, maman ta yi masa bayanan abin da ya faru, ya jinjina kai ya ce, "Au, dama yaron nan bai daina yi wa 'yan mata wulakanci ba. Lalle wannan karan dole a kai shi ga hukuma, tunda abin ya zo da neman zai kona fuska. Tun kafin ya yi kisa gara a gaya wa hukuma." Mama ta ce, "Abin da za ka gaya wa iyayensu kenan, gara a sanarwa hukuma, don wannan abin da yi daidai yake da mai neman aikata kisan kai, tunda ba don Allah ya kiyaye ba ai kurmus za ta ƙone ne, fetur fa." Madiya ta ɗauko hijabi ita ma ta ce za ta raka su. Suka yi wa mama godiya ta rako su har bakin ƙofar gida, sai da ta ga tafiyar su sannan ta koma cikin gida. To a ƙofar shiga kicin ɗin gidansu suka iske Hajiya Mai za ta shiga da tire a hannunta.
Tana jin sallama su ta yi saurin amsawa tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Ku kuwa ina kuka je kuka yi zaman ku? Kun san tabbas abbanku idan ya dawo faɗa zai yi muddin ya nemi wata cikin ku muka ce an aike ku. Sai fa da na ce ku yi sauri kada magariba ta riske ku a waje, amma sai da kuka wuce magariba." Minofa ce ta iya yin magana. "Mama, ai Allah ne ya dawo da mu gidan nan lafiya, da sai dai a kawo muku gawar Anti Maisha ta ƙone ƙurmus." Sai mama ta saki tiran hannunta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya, me ya same ta?" Minofa ta ce, "Wani ɗan iska ne ya watsa mata fetur, mun ɗauka ruwa ne, muna cikin tafiya daidai mai soyawa wuta ta kama hijabinta. Allah ya sa ta yi sauri ta cire ta yi wurgi da shi, da gaba ɗaya wutar sai ta ƙona ta." Mama fa duk ta ruɗe ta zo ta kama Maisha tana tambayar ta, "Baki ƙone ba dai ko? Lalle wannan kowaye sai an ɗauki mataki a kansa. Kashe ki ya so yayi? Fetur fa, ko dabba a watsa mata fetur balle ɗan mutum mai daraja?" Ta sake duban Maishan tana cewa, "Kayan waye wannan kika sa?" Minofa ce ta bada amsa, "Gidansu wannan muka shiga." Ta nuna Mahadiya, aka bata kaya ta sa don na jikinta sun jiƙe da ruwan da aka yi ta zubawa don kashe wutar. Mama ta kai kallon ta kan fuskan Mahadiya tana cewa, "Sannun ku 'yan mata, mun gode, Allah ya saka da alheri." Minofa ta ce, "Yayanta ma na waje, shine ya rako mu." Mama ta ce, "Allah sarki, mun gode, kuma shiga falo, abbanku ya dawo." To a falon duk iyalan gidan suka haɗu, Minofa ta labarta musu yadda abin ya faru, shi ma yayan Madiyan yana falon. Nan ya ƙara gaya musu halin Abule tare da ba abban su Maisha shawarar ɗaukan mataki don kada nan gaba ya sake aikata wata ta'asar da tafi wannan. Ita kan Maisha bakin ta ya mutu murus, babu in ba mm. Haja Mairo ta dubi ɗaya daga cikin samarin 'ya'yanta ta ce, "Tashi maza ke kai man yarinyar nan asibiti, don ta ce jikinta duk zogi yake mata, gara a duba ta a bata magani, in ba haka ba zogin hana ta bacci zai yi." Maisha ta yi zambur ta miƙe ta ce, "Bari in yi sallah sai mu tafi." Abdullahi ya dubi mama, "Kin ji kuma sai ta yi sallah?" "Eh, ina ce sai da lafiya ake sallar." Maisha ta mararracin murya, "Mama, ban faye magariba ba, sannan ga Aisha can ana kira." Mama ta dube shi, "To kai saurin me kake da ba za ka jira ta idar da sallah ba? Kai ma je ka yi isha sai ku tafi ko?" To duk wannan hidimar da ake ta yi, mahaifiyar Maisha na ta zirga-zirga a falon tana haɗawa mai gidan abincinsa. Bata ce uffan akan abin da ya sami Maishan ba, illa Allah ya kyauta kawai da ta ce. Kaɗan daga aikinta ne, in dai akan al'amarin Maisha ne babu ruwanta, a dalilin Maishan ce 'yar fari. Momi shine sunan da duk ilahirin yaran gidan ke kiran Hajiya Salma. Maisha ita ce 'yarta ta fari, sai ƙannanta maza guda biyu, sai mata biyu. Uwar gidan Hajiya Mairo ita ke da 'ya'ya har takwas, maza biyar, mata uku. Minofa ita ce sa'ar Maisha, watanni 2 Maishan ta bata. To zama matan Alhaji Mahmud abin sha'awa ne, sun haɗa kansu sun zauna lafiya, kuma tsakani da Allah suke zaune da juna, babu cuta ba cutarwa. Ba za ka taɓa bambance tsakanin 'ya'yan nan ɗakin da na can ba. Don Maisha ba za ka taɓa cewa Hajiya Salma ce ta haife ta ba, ko a kamanni ba za ka iya ganewa ba, don 'ya'yan gidan kamanninsu ɗaya, farare ne tas, kyawawa ne sosai. To amma fa Maisha ta zarta kowa na gidan a kyau. Wannan kyan nata shi ke fisgan maza zuwa gare ta, don ta haɗa komai na kyan fuska da kyan dirin jiki. Wani abu da ke ƙara mata kyau shine wani maiƙo da idon take fiddawa mai kamar hawaye. Ko da yaushe idan ka ganta sai ka ɗauka hawaye za ta zubda. Minofa ita wankan tarwaɗa ce, amma idan ka saka ta cikin baƙaƙe za ka iya kiranta fara, amma fa idan tana tare da Maisha sam ba za ka ga haskenta ba. Shi yasa ma take wa Maisha tsiya, wai za su daina jerawa, don komai kyanka idan ka jera da Maisha sai ta dakushe kyanka.
Da nata kyan. To a ƙofar gida da su Mahadiya za su tafi, Abdullahi godiya ya ƙara yi musu sosai. A nan ne yayan Mahadiyan ke ƙara jaddadawa Abdullahi lalle lalle su ɗauki babban matakin sanar da hukuma abin da Abule ya ma Ma'isha, don kada a ƙyale shi nan gaba ya aikata mata abin da ya fi wannan muni. Sun je asibiti an duba ta, babu inda ta ƙone sai dai hucin wutar, wanda ya sa wasu sassa na ƙafa zuwa ƙwaurinta jajir, alamun ƙiris ya rage wutar ta yi wa fatar ta illa. An rubuta musu magunguna, suka biya kemis suka saya, sannan suka dawo gida. Suna dawowa falon mahaifinsu ta wuce ta iske shi zaune bisa dogo kujera, idanunsa sanye da tabarau, yana kallon labaran ƙasa na ƙarfe 9 na talabijin. Ta zauna a gabansa bisa kafet tana cewa, "Abba, da hutawa, mun dawo." Ya dube ta ya ce, "Kun dawo? Ina Abdullahi ɗin?" Ta ce, "Ya shiga ɗakinsa, ga magunguna an bani." Ya amsa ya dudduba sannan ya ce, "Kin tabbata babu wani abu tsakaninku da yaron nan har ya aikata miki wannan ɗayan aikin?" Ta girgiza kai, "Wallahi Abba, babu wani abu tsakaninmu, illa dai duk lokacin da aka aike mu gidan Goggo Kubura sai ya biyo mu ko ya yi ta kiran mu, ba mu taɓa kula shi ba." Ya gyaɗa kai, "Shikenan, gobe zan yi report ɗinsa gurin 'yan sanda. E, wannan al'amarin babba ne, yin gangancin watsa mutum fetur ai tamkar yunƙuri ne na yin kisan kai. Dole hukuma ta shigo ciki ta ja masa kunne don ya kiyaye, ko ba a kanki ba." To ba saro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.